Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Wa alaikum assalam.
Barka da hajiya.
Yawwa, zauna zauna sannu. Ka saki jikinka fa. Kamar da na tamkar gidanku ba wata matsala. Kai da ka yanzu idan ma girki kake so, ka ringa faɗan wanda kake so a ringa girka maka. Ba wata matsala. Kai da ka yanzu in kana son abu a gurin mai gidana ma, ka gaya min ba sai ka gaya masa ba. Bari in ɗan ɗauko maka wani abu ma ka kashi.
To, ga duka ga ɗin jaka.
Yawwa, to ga wannan. Ka shi ka ɗan siyo wani abu.
Hajiya wai da gaske kike ko kuma banki za a kai miki?
A'a, kawai dai naka ne na baka ka ɗan sai turare ko ɗan wani abu ka hidima da shi.
Wani ɗin? Allah saka da alheri.
Amin amin, ba komai ba.
Allah tsare.
Ba komai.
Hajiya insha Allah ki shaki sai da aljanna.
Ah, ba komai haka damu.
Na gode Hajiya. To, ina jinki. Kin san fa yanzu haka kunne na ƙaiƙayi yake domin kin bazamo ni ban ma yi shirin tahowa ba, kawai na ce bari in to saboda kin daman da kira lalle lalle in zo ki rasa mai ya aka yi.
Bashir, ka san abin da nake so na gaya maka? A kanka zan iya komai. Don har samarin da suke zuwa su ce suna sona duk na kore su. Kai hatta ma ƙawayena da duk wani wanda baya son mu'amala ta da kai su ma na kore su saboda na ga suna so su shiga tsakanina da kai akan soyayyar mu. Kuma a kanka babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya kashe kaina idan har na rasa ka.
Ikon Allah. Zi. Wallahi dukkan abin da zaki faɗa akan ƙaunata kawai ina kallon sa a matsayin lami. Da kin san matsayi da darajar da na sa ƙaunarki a cikin zuciyata da zaki yi mamaki. Ni fa akan ki zan iya kashe kaina, matsawar idan na kashe kaina zaki farin ciki da kisan nawa. Abu ɗaya kawai nake kishi kuma nake tsoro. Idan na kashe kan nawa zaki auri wani. Amma ban da haka matsawar zaki farin ciki zan iya kashe kaina ba komai ba ne ba in dai kisan na zai sa ki farin ciki.
To, gaskiya yanzu na tabbatar da cewa kana sona kana ƙaunata. Dama haka kake so na?
Ina ƙaunar ki fiye da haka ma.
To, kai ma dai ka san Allah ne ya haɗa ni da kai, babu wanda ya isa ya raba ni da kai sai Allah. Muna nan tare.
Da'iman abada.
Insha Allah.
So ki ɗan yi min dariya in ga haƙurin nan guda 17. Yawwa!
Wato Talatu, ina so ki buɗe kunnen ki ji sarai. Wato saura iris mu fita daga wannan talaucin da muke na cewar a'a ba mai gida ban kuɗi in ce babu, mai gida babu abinci a gida, mai gida ba kaza ba kaza. In Allah da mun kusa fita daga wannan ƙangi.
Abin arziki. Ni na ƙagu ka gaya mun menene.
Ya sunana ne?
Balarabe ne.
To zan koma Alhaji Balarabe na Hajiya Talatu. Na Talatu ikon Allah. Na kaje.
Ba da kanka asari.
40 za ta shigo.
Kai, ka ji wani batu. Ai abokina zaka same su wa'annan kuɗin.
Allah!
Haba mutum yana. Kai fa dama can fa barin gaya maka wani abu, kalar kuɗi ne kuran. Wallahi kadara ne kai Alhaji, za su samu fima. Ko ya kace abokina?
Sosai ma haka ne wallahi magana.
Ai ya same su wallahi ya gama.
Wala ka sa arena na ji in dai kuɗin nan suka shigo wala duk sai na siya muku mota ɗaiɗai.
Ka ji mutum yana.
Yi mana ba ga ba.
Abokina fa ko niyyarsa kyakkyawan niyya ce akan mu. Kuma ni na yarda da shi. Ka san dalili?
A'a.
Ka ga fa tun daga yanzu mun fara daga lemo ma.
To
Ai kaga da zarar kuɗi sun samu ai mu shikenan kakanmu ta yanke saka.
shi ai.
Abokina Allah ya tabbatar.
Allah ya cika buri.
Idan ba za ka manta ba, ko a makaranta ba ga yadda yake harka da manyan yara ba ne.
Ba shi da dama wannan fa, Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye a nan gurin.
Sosai ma gaskiya ne.
Ai ba na son arena mu ne, ka gane? Yanzu ka gane wani ma'aikacin banki nan a nan Tudun Wada. Kawai na samu labari wai yana da mota kusan biyar ko shida, yana neman direban da an kai matarsa unguwa. Na ce kawai zan yi ba dan ko ba, kawai dan mu dan samu ta AAP da fasawa.
A normal ai.
A da gudu ma.
Mu kanmu yanzu wani ɗan cilin ya kama ko za a ɗan fasa wani guri ba kawai ka mana za ka yi mu danna gaba ɗaya ba.
Za ba sai mun je muna nema mana shan wahala ba.
To shikenan kurin wallahi.
Yawwa, shi za kawai cikin ku ɗauka kawai kun yi mota.
A
A mu ma shikenan mun gode Allah wallahi.
Wallahi nake gaya ma yau a wannan, gobe a wannan.
Allah ya tabbatar.
shi ne magana.
Kai
Amma fa mutumina yau fa Alhaji lemo kawai ka sai mana ba nama.
Duk inda muka fa zo an san cewa eh mu ne.
Allah, a bari mu gama to sai mu dan tsaya ne gurin gemu.
Allah ya kamata a ci abu. Yawwa to ai shine ai.
Shi ne ai, a dinga yi,
A to haka da mu
Babban Alaji
a dinga yi ana
hawa, haka da mu Alaji.
sai babban Alaji.
Hawa sai ma kuɗi sun zo.
Allah ya tabbatar Alaji.
Wayo abun amun.
Allah ya ida nufi.
Allah ka miliyan 3,000.
Amin Alhaji, amin.
Haba malam, haba malam. Ai kakanmu ta yanke saka.
Kai da an ga wulakanci. Na rantse ma da Allah da kullum sai mun ci saniya.
Wal haba malam, kaɗan kenan ai raƙuma za a rinƙa mana
Ta gasa mana ita za a yi.
Shi ne magana,
banda Alaji.
Hawa kai dai bari.
abin da zan faɗa kenan.
Saniya ai ƙarama arniya ce.
Sai mu gama ajiya ci naman nan kai.
Zakka.
Gaske ba ne ba samu kai ba?
Je ki zan zuwa amma sai na ƙara huta.
A ba. A ka dai taso ya kamata ka tashi.
Allah je ki, Allah sai na sake huta.
Ka taso.
Je ki zan zo Allah.
Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Allah ka sa in ƙara mafarkin irin wannan.
Zainab, kin san fa na faɗa miki cewa son ki da ƙaunar ki ya sa nakan ji duk wanda na gan shi a tare ki ina jin haushin sa. Ko ba komai ba ne gaskiya kishi, ina da bala'in kishi.
Yanzu me kake so a yi?
Yanzu abin da nake so da ke, duk wani saurayi da yake zuwa gurin ki, ki faɗa masa da yau kada ya ƙara zuwa an miki miji. Saboda gaskiya ba na jin daɗi idan na gansu. Kin san fa ba komai yasa fa nake wannan kishin, wallahi soyayya ki ce kawai a cikin zuciyata.
To shi kenan. Ni kuma in Allah ya yarda na maka alƙawari zan gaya musu. Daga Musa har Rufa'in. Ka gane? Ba son su nake yi ba.
To yanzu kin san me yake so da ke? Ɗauki wayarki ki sa delete all, ki goge lambar kowa a cikin wayarki.
Da abin da ka ce shi za a yi. Ka gani ko?
Gaskiya ne.
Ka san cewa kai son da nake maka daban ne, duk wa'incan shirme suke yi. Kai ka san babu kamar ka ai.
Alhamdulillah. A na sani.
To,
Akwai wani mai zungurin raƙiya da nake jin haushin sa ke zuwa gurin ki, wani ko Rufa'i ko waye.
Rufa'i.
Kin goge shi ma?
Tun yaushe na goge shi.
To alhamdulillah.
Shi da wannan Musa dama ba son su nake ba.
Duk kin kore su? A to alhamdulillah, na gode ma yawwa.
In na kore su saboda kai.
Talatu! Talatu!
Na'am.
To mana, haba.
Ya aka yi ne wannan?
Zauna ki sha labari.
To ba.
Kuɗi dai in gaya miki dai miliyan 17 nan sun hallara.
Kuɗi ba kace.
Ƙwarai kuwa. Kuɗi dai namu dai na kuɗin sabis. An biya kuɗi suna nan kyakkyan lakadan ba ajalan ba.
Sabis kace mai gida.
Ƙwarai kuwa. Kuɗi sun hallara. Shine zo in gaya miki kuma bakin ki ba ya ki shigo da bakin ki ke kaɗai na gaya wannan.
Allah.
Allah yanzu.
So tsaya ba wannan ba. Ina alƙawali na.
Wai amarya?
Kishiya ba kace.
A to ai ke ce dai wani na me to?
Na sarƙa ta ko ka manta.
Haba da Allah, in dan ta sarƙa ne ma na tsana ɓata lokaci na, ai abin da zan sai miki yafi ƙarfin sarƙa. Ai ko mota kika ce in sai miki zan sai miki. Me kuma sarƙa?
Allah.
Allah kuwa, to me a ciki?
Kai! Tsawa in yi buɗa.
Ai namu ya samu.
Ko da in yi buɗan ne?
Ba sai kin yi ba. Ai namu ya samu.
Kai.
Abin da za a yi yanzu da Abdul za mu je saboda su muke daga buhu sai tukunya. Muna karɓar kuɗin nan kawai Abdul mai aikin banki namu na nan maƙocin nan sai banki kawai za mu wuce don kan mu tsaya mu wani ɓata lokaci.
Eh, na gane shi. Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Allah sa a dace.
Amma saboda Allah mun yi da shi dama na ce bari in zo in sanar muke yanke san inda za ni.
To a dawo lafiya. To shi kenan.
Yau yanzu za mu fita da shi mu je mu daga kuɗi sai mu kai banki.
17 da kace.
17. Kyankyan.
To Allah ya taimaka. To a dawo lafiya.
Sai mun dawo.
To a dawo lafiya.
Yawwa.
Burin ɗan adam kenan har abada san baya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri.
Wato Abdul, abin da ya sa ka gani cikin farin ciki. Wato wani abin alheri ne ya same ni shi to bari in zo maka albishir. Da ina da ƙara'i da zan yi dole sai na ci 150.
Ka gane?
Eh.
Ka bari ka ɗau 50,000 ya ishe ka. Miliyan 10.
To dama dai abin da ya sa bari sai in kai wa wannan.
A'a, ɗaya.
Tunda a to ai kuɗi na ne.
To ɗauki 150 ɗin ba damuwa.
Ta. Saboda haka idan sun kawo kuɗin zan maka magana.
Nan da kwana 4 ko 7 ina jin za su kuɗi za su.
Tsaya, na ce ka tsaya.
To
Abin da za a yi, mu je mu karɓo kuɗin. In ya so, tunda ni ma'aikacin banki ne, sai in ajiye maka a banki.
shi ne abin da nake so a yi.
Yawa, duk lokacin da kake so sai ka dinga zara.
Kar ka damu, ni dama abin da yasa nake saboda kaga makoci tamkar ɗan uwa yake.
Arziki nufin Allah mai haƙuri wataran yakan samu.
Fadila!
Burin ɗan adam kenan.
Fadila! Yake fito mana, kin fice bacci wallahi.
Wai me ya faru kake ta ƙwala min kira ne?
Ki mun jaji, na ce ki mun jaji.
Jaje kamar yaya?
Kamar yaya, baki san me yake faruwa ba ne? Ki duba wannan makwabcin nawa, makwabcin nan nawa. Wai a rasa duk garin nan, duk girman gidan nan, a rasa inda antina za ta faɗi, wai sai a ƙofar gidan shi. Yanzu haka an ce za a irga kuɗi madararsu, madarar kuɗi naira miliyan 17 a basa, ni ina nan a zaune ba a ban ko sisi ba. To ni tsakar gidana me yake?
Miliyan 17 fa kace.
Naira miliyan 17 farare za a irga a bashi.
To yanzu yaya za a yi?
Abin da zan yi kike so ki ji? To shi kenan, barin gaya miki. Yanzu saboda bai je makaranta ba, ni ga banki, saboda ina aiki a banki, wai zai kawo min kuɗin in ajiye mai, daga bayan buɗe mai account. To so nake ya kawo sai ya ga banki, tunda ga wanda mahaukaciya ta yaye shi, ko kuma ga wanda aka sha da adda zai ɗau miliyan 17. To so nake yi idan aka kawo miliyan 17 sai in yanke hukuncin da ya dace da shi.
Kaga ko shi kenan, ka yi farar dabara.
Yanzu ai shawarar da nake nema ta biyu, don na sa shi a gaba.
Eh.
Sai da muka je suka yi turanci na yi suka yi na yi, aka ce nan da kwana 3, kin ga ran Litinin kenan, za a kawo kuɗin.
Eh. Kai, amma na ji daɗi.
To yanzu in aka ba da kuɗin, in muka ƙarfe su kashi, in muka ba su takardun, in aka gama komai, ni na san me zan yi in ƙarasa a wuce wajen.
Shi yasa nake ƙara son ka, akwai ka da basira.
Ai kawai je ki kama ruwan sanyi in sha, saboda ina ciki ina ganin jarabawa duk gaba ɗaya garin nan a tsane ni. Ai a yanzu a shekaru na hakan ya kamata a ce ko da miliyan 1000, biliyan 1 kenan.
Za fa kai kuɗi, komai ya kusa zuwa ƙarshe zai warware.
To ko da a ce biliyan 1000 na miliyan 1000 biliyan 1 kenan in fara maneji, amma a ce har yanzu wai makwabcina ga katanga ga katanga, wannan antena ta tsallako tsakar gidana mana, ba shi kenan ba.
Ba ga kuɗin zai zo hannunka ba.
To shi kenan, kawo min ruwa in sha.
Ba shi kenan ba.
Mutane ban da baƙin ciki, ba ni ya kamata a ba miliyan 19 nan ba.
Shi gane ba.
Haba, ai ba zai ma taɓa ganewa ba. In kuɗin nan suka zo, ai mun warke, za mu huta mu ji daɗin rayuwa.
Allah hajiya.
Sosai ma.
Wai hajiya, nawa ake biyan kuɗin jirgi zuwa Dubai?
Ah, ka taɓa sani ba.
Kai ta waye ganin Rufa'i Allah ya hai.
Za ka shiga sabuwar rayuwa.
Ai suna zan canza.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Wani sai ya nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema ba ya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba ka rabo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne.
Tun da kaga zan buɗe gate ɗin nan kake ta mita. Ha, wai an gaya maka kai kuɗi banki wasa ne? To bari in gaya maka, sai an ɗauki bayro, sai an ɗauki takarda, saboda a koya maka yadda za ka yi signing idan za ka dinga zaren kuɗaɗenka.
Wani irin sani kai kamar da ni wani fa ba gidaje, na fa san abin da nake yi. Ni fa kuɗin nan fa da so ne ko ɗan sanda ma mu to da shi. Me kun riƙa tafiya da su a haka?
Me magana gara a nan ko magana ɗan sanda? Yanzu baka yadda da ni ba ne? Na ce baka yadda da ni ba ne?
A kai na yarda da kai wai saboda tsaro.
In tsaro? To shi kenan, bari in kulle gate ɗin in zo in ɗau bayro in fara koya maka saka hannu a nan wajen. Ina zuwa.
To. Ha? Haka kawai. Kai ka san yadda ake kafa kafa da kuɗi kuwa? Bari a wannan zamani da kowa idansa idan kuɗi. Ha? Ni ba haka muka yi da kai ba, ni cewa muka yi da kai za mu tafi banki, amma ka ɗauko ni ka shigo ne cikin gida.
Ka jira ni sai mita kake.
To ba dole mita ba, haka muka yi da kai? Ha?
Ni abin da muka yi da kai, za mu je banki, za a aje kuɗin nan. Ba cikin gida za mu shigo ba a ka kuɗin nan. Ka zo ka aje ni a nan.
Kai ba gidaje ba ne. Kai ba gidaje ba, ni ne ba gidaje. Na ce ni ne ba gidaje. Ba gidaje, ni da kai za mu ga waye ba gidaje. Ina zuwa. Sawa.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi, wani sai ya nema ta hanyar halak, wani ko sai ya ɗan kauce. Zafin nema baya kawo samu, haka Hausawa suka ce. Bugar ka can, bugar ka can, in ba ka rabo ba ka samu. Sai ta zuciyar ka ɗan adam shi.
Ina gaya miki yana ganin kamar wasa ne. Ni na ji a jikina, na ji a jikina, na gaya miki, ni na ji a jikina cewa zan yi kuɗi. Zan yi kuɗi.
A sai yanzu ne daga kuɗi na gansu zahiri.
Aiho, cash, na ce cash.
To yanzu ya kai da gawar?
Ina da can wajen hayin kumashi, to ba akwai jeji ba, ba akwai rafi ba. To kin san rafin akwai kadoji, akwai manyan kifaye. Kawai sai da na je tsakiya, kawai sai na jefa shi. Addu'a ta idan wani kifin ya yi haka da bakinsa, shi kuma ya taho sai su haɗe. Ki ji ruf, ya rufe ne.
A gaskiya. Tun ɗazu nake ta addu'a, na ce Ubangiji Allah ya saka da wani ya ganka.
Ba wanda zai ganni, ba wanda kuma ya ganni. Kuma in Allah yadda wani kifi ne zai mai haɗiyar dabina kawai ƙuro. Ya gama da shi. Ban yi ƙoƙari ba.
Ka yi ƙoƙari, tun ɗazu nake addu'a.
Ya kamata aiki ce mun champion don ni na san ni mai ƙoƙari ne.
Gaskiya kai mai ƙoƙari.
Yanzu abin da nake gaya miki, akwai wata miliyan 20, miliyan 20 da na tanada. Yanzu wani ɗan kasuwa ne ya ce min wai zai sai da gidan shi. In ji sha sha sha. Maimakon ya tafi banki ya kai kuɗin shi, wai zai kawo min, ni ga ma'aikacin banki ta leburanci wai in sa mai.
Allah sarki.
Uban waye hana shi zuwa makaranta? Uban waye ya hana shi zuwa makaranta duk garin nan ki gaya min.
Babu.
Wato ni da na yi karatun na yi bautar ƙasa na gama. Kawai sai dai su suna da kuɗi ni ina wahala ina bautar ƙasar da na yi.
Ba za ka yi ta a banza ba. Ina.
Ki bari kawai. Ai shi ya sa kawai yanzu kin ga daman burina na ce kuɗin farko miliyan 30. To yanzu ga 17 ga 20 nawa? 37. Kin ga an samu rara kenan.
Haka ya kamata. Yanzu dai bara in zuba maka lemo, na ga ka ɗauko rana.
To ba damuwa zuba. Da duka kawai. Yawwa, yawwa matar arziki. Kin san wannan abin da sanyi fa.
Ai shi sa ne maka tanadinsa.
Amma da sanyi.
Ko?
Allah.
Ai shi sa na tanadar maka shi.
Kina ji na? Wato idan na je na ƙara miki aure ko? Na ƙara miki aure.
Ya dai?
Me a cikin nan wajen?
Me ba a ciki? Ba komai a ciki. Ya haka dai?
Hello?
Hello, hello Zainab. Eh, ni ne.
Dan girman Allah, me ya faru? Me yake faruwa ne? Dan Allah ka faɗa mu. Wallahi da ka kira har na ji daɗi.
Kina ji ba? Dan Allah, abin da ya faru da ni da ke ɗazu, ki yi haƙuri.
To shikenan, ba damuwa. Na? To shikenan. To yaushe za ka zo?
Ki yi haƙuri, zan zo, zan zo, zan zo, zan zo. Insha Allah zan zo in same ki.
To, Allah ya kawo ka lafiya. Ina jiran ka. Har na ji daɗi wallahi. Hankalina har ya kwanta.
Kin san ina son ki. Ki dai ki haƙuri, zan zo. Yau to sai na zo.
To shikenan, ya wuce. Sai ka zo.
Yawwa, Baba Alhaji. Da muke ta kewayen neman kamar neme kamar rasa. Wallahi kaga Ahmad ce yana, Ahmad ne yana gida gaba ɗaya ba kansa ba gindi. An rasa yadda za a yi, shine muka ce bari mu zo mu ɗauke ka mu tafi asibiti.
Shi na waya kamar mata kiran waya kamar busy kike da danna mana.
To ku kai shi asibiti mana.
To ai shine muka zo gurin ka maganan mota a taimaka a ɗauke shi a je a kai shi.
Wala ina da uzuri ne, dan Allah ku kai shi asibiti kawai.
Babban Alhaji dan uwanmu ne fa. Ko ka manta ne dan uwa ne, abokinmu ne da ni da kai da shi dukan mu.
To shi ya ce muku ina da uzuri, yanzu uzurinsa ya fi nawa saboda Allah.
Kai, amma babba Alhaji ka ba mu. Ahmad fa aka ce maka yana kwance ba lafiya fa. Yana gida, muka ce bari mu zagayo gurin ka tun daga ka da mota a ɗauke shi a je a kai shi asibiti. Ko baka fahimci me muke faɗa ba ne ne?
Dan Allah ina zuwa, dan Allah. Dan Allah shi ya ce ga adai da sahu, ku haushi ku je ku kai shi asibitin ko zan zo asibitin in same ku dan Allah.
Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. Kada fa mu samu matsala asirin mu ya tono. To gaskiya ka yi ƙoƙari. Tam shi kenan. What? Sani? Sani da zuwa, ashe ke ce ke
Sani ce.
Sani.
Yau ya gida?
Lafiya ƙalau. Da Allah baki ga wani abu ba ne a nan haka?
Ban ga kowa ba. Ya aka yi?
Ok, a'a ba wata matsala shikenan.
Amma ya na ganki gabaki ɗaya yau ba a cikin hayyacinki ba.
Wallahi ban da lafiya ne, bana jin daɗi kwata-kwata.
Me ke faruwa?
To yanzu mun yi waya da mijina zai zo ya kai ni asibiti.
Asibiti. To mu je mana in zauna, in so kin ga sai na raka ki.
A'a ba wata matsala, ki je kawai. Mun yi waya zai zo ya kai ni, ba daɗi kuma ya zo ya tadda ki ya ga kamar za a baki ke kaɗai ne.
Kamar yaya? Kin san daman fa ni nake raka ki asibiti ko?
Na gaya miki ba na jin daɗi. Babu wata matsala, ba komai.
Yanzu kina nufin in je kenan?
Gaskiya ki je, kin ga yanzu kada ya zo ya ga a barki ke kaɗai kina zaune ba daɗi. Kawai tun da ya ce zai kai ni kawai babu wata matsala, ki je.
Shikenan ƙawata ta nake cewa idan kun dawo na dawo.
To shi kenan ba matsala. Ki gaida gida.
Allah ya ƙara sauƙi.
To na gode.
Hajiya, kina ji ba? A'a, ai na gaya miki da wannan jan motar na fito wacce kika koyi mota akai ba? Eh, gawar tana ciki. Wallahi duk inda ya kamata in jefar na ga mutane sun sa ido akai. A'a, tana cikin motar amma duk abin da ya kamata. A'a, ina ba zan kira, ina zuwa. Haba dan Allah Zainab, ya haka? Mun ma sai kin bi wannan? A'a.
Ya za a ce tun ɗazu ina kiranka a waya ba za ka ɗaga wayata ba, wai me yake faruwa da kai ne? Har abokananka fa muka je da su neman ka ba mu ganka ba, ina ka shiga ne wai?
To a'a, gafara da cikin motar dan Allah. A'a, kin ga Zainab, ki je gida nan zo in same ki. Ki je gida nan zo in same ki nace ko? Haba.
Burin ɗan adam kenan har abada san baya ƙarewa. Arziki nufin Allah mai haƙuri wataran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada san baya.
Abokina.
Kaga tun yanzu ko? Kaga wulakanci.
Gaskiya.
Wai yanzu wannan gayan tun ba a je yan kafi da ba har an fara ganin hanji.
Gaskiya a samu matsala.
Wai Ahmad mu zo mu gaya maka ba shi da lafiya a zo a kai shi asibiti, ga mota ka zo da ita a hannunka, amma wai mu zai wa rashin mutunci, mu zai wulakanci, mu zai tala ƙasa ido, shine ya ja ya tafi ko?
Ni babu abin da ya fi ɓata min raina. Wato mu uzurin gaban mu dan uwanmu ne, yadda yake dan uwanmu haka shi fa dan uwansa ne.
To.
Yana kwance asibiti babu lafiya. Ya kamata a ce uzurin mu ya kamata yayi, ba wai uzurin gabansa ba. A gani tun daga nan ma an fara samun matsala da kai samun abu.
Kaga dakata in gaya ma nawa. Wannan fa ilimi ne babba, karatu ne mai girma wannan, gwara da Allah ya sa tun yanzu ya fara mana haka. Domin yanzu kamata ya mu tashi kurin tsaye, kayi karatu na yi, shi ma karatu yi.
Sosai ma.
Mu nemi na kanmu kurin, saboda ka san matsalar guda ɗaya?
Sai ka faɗa.
Dogaro da wani Allah ba Allah ba, babban matsala ce a rayuwa. Mu rabu da shi, mu rabu da ƙarerayin da ya mana kawai, mu bazama mu je mu nemi na kanmu mu ma kurin.
Gaskiya.
Allah ya ba kowa sa'a, shi kenan ya fi sauƙi. Ko ya ka gani?
Gaskiya ne, wannan ma fa shawara ce, saboda haka kai namiji ne, namiji ne saurayi, ba tsufa muka yi ba, ni ma haka saurayi ne.
To. Cikakke. Ƙwarai kuwa.
Yadda shi ma ya je Allah ya bashi, mu ma Allah bai manta da mu ba.
Shikenan.
Da ƙarfin mu a jikin mu sai mu je mu nema, an Allah da Allah duk zai ba mu abin da za mu sha insha Allah.
Kai baka san wani abu ba ma. Wallahi tallahi ba dan ina tsoro ba ko wallahi kamar ishake shi wallahi.
A'a, to ai abin bai kai na faɗa ba, ai. Ba faɗa ba ne, abin za mu yi mu nemi sauƙi, mu rabu da shi lafiya. Mu rabu da shi lafiya.
Ka zo kai mana ƙarya ka ce zaka babbake mana giwa, zaka babbake mana ɗawisu in kayi kuɗi, zaka yi mana wannan, zaka yi mana. Ka ga wai tun yanzu daga fara samun yadda dama ba fa ma kuɗin aka yi ba fa. Ya fara mana wulakanci?
Muna irin su ai. Mantuwa ne dan adam nasa irin wannan. Muna irin su ya zo su lallame mu, amma suna samun burin su fa shikenan fa sun manta da mutane.
Ai shikenan ya je ga duniya nan ga Allah.
Ba komai, rayuwa ce, haka ne.
Ba wani abu, mu je kawai.
Allah ma bai manta da mu ba.
Amin amin. Ni mu je mu shiga.
Kin san wani abu Zainab?
Sai ka faɗa.
Ni fa ji nake kamar in ɗauki zan yi in goya ki a gadon bayana in tafi da ki.
Allah ko?
Sosai ma kuwa.
Kana sona da yawa, ban san abin da ya sa ba.
Kin san kullum gaya miki nake na matsa na matsa na matsa na matsa a bani dama in turo iyayena ai abin nan kawai a wuce gurin nan.
Kai ka san dama ina son ka, ko ba gaskiya ba? Ni dama tuntun na so ka turo, ka ce min a'a sai ka samu aikin nan. To ni ka san dama ni son da nake maka so ne na tsakani da Allah. Kuma ka san dama Umma da Abba suna son ka.
Na sani. Kin san shi kansa wannan aikin direban da na karɓa kawai na karɓa ne saboda ki. Kawai idan muka aure kawai mu ɗan dinga samun ɗan abin da za a dinga ɗan ci ana ragewa.
Allah,
Amma ban da kimiyya za ma a ce in gama karatu na kuma in zo dinga aikin direba. Ni fa ban ƙi ba a ce aiki na samu zan dinga samun irin miliyan 30 a wata kawai ina kashe miki su.
Allah zai kawo lokacin. Kar ka damu.
Amin, Allah ya lokacin. To yanzu yaushe kike ganin ya kamata in wa iyayena magana su zo a yi magana guda ɗaya?
Ai kawai ka turo.
In ba kawai ba ɗin, amma ina ganin kamar ya kamata ki fara iyayenki magana ki ce yaushe suke da lokacin da zan turo iyayen naku.
Haka ne zan faɗa musu. Kar ka damu. Ai ita Umma ka san ba ta da matsala, Abba ma haka.
Allah.
Duk wannan mai sauƙi ne.
Kuma kima baki da matsala.
Ba ina son ka ba, ai su ma suna son ka.
Allah.
Wallahi.
To alhamdulillah.
In na koma kawai zan samu Umma za mu tattauna da ita akan magana. Sai in kira ka a waya sai in maka bayani ko me ka gani.
An jima kaɗan zan miki wa in ji abin yake.
Sai in yi maka bayani. Na ma manta akwai wani abin daɗi da na ajiye maka. Bari in je in kawo maka.
Allah. Wai wai kice da na sani na to da cinga.
Saboda kai ma na dafa shi.
To shikenan ina jiran ki.
Bari in kawo maka.
Sauri.
Malama Zainab, ai sai ki zauna ko?
A'a, ni dama yanzu abin da na zo na gaya maka cewa ni na riga da na tsai da miji. Saboda haka ka yi haƙuri. Ka gane?
Kin tsaye da miji? Dama Zainab, akwai wani wanda yake bare a waje wanda har ya fi ni muhimmanci bayan muna dangi ɗaya?
A'a, na san cewa mu ƴan uwa ne, amma ba za ka fahimci abin da nake nufi ba. Ka san shi so ba daga nan yake ba ko? Haka Allah ya ɗaura min san shi, don haka ka yi haƙuri. Ba zan iya zama ba.
Ni ne fa, Zainab.
Na sani. Na kaga tafiya ta. Sai an jima.
Anya ko idan na bar Bashir a raye ba zai taɓa bani matsala ba. Wanda kawai aika shi inda mijina ya tafi. Shi kenan in ci dukiya ta hankali na kwance. Yanzu kake tafe?
Akwai matsala fa.
Matsala kamar ya?
Duk inda ya kamata a ce na je na jefar da gawan nan, to idan mutane na kai.
To.
Shi isa kawai ni a iya tunanina shawarar ki za mu ɗauka. Kawai mu bari idan dare ya yi, sawu ya ɗauke, mu je kan hanya can inda babu wanda zai gamu, kawai mu jefar da gawar.
Yawwa, to kaga ka ai yafi.
Na gaji.
Na san ka je ka zauna ga lemo nan ka ɗan sha.
Allah. Kin gaba kin san cewa maƙogwaro na gaba ɗaya a bushe ki.
Ai na ga yanayin ka ka jiga ta ne ka wahala, ka zauna ka sha lemo.
Da kyau. Ki ce nan jaka kuɗin ce.
Ah, jaka kuɗi ce.
Kai. An kisa ƙoƙari ki saki cire ne. Woohoo! Kuɗi! Bye bye. Allahu akbar. Wanne ma ya kamata in sha ne daga ciki. Kai. Na yi kuɗi. Kuɗi!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alhamdulillah.
Dawo masoyina, kai min irin riƙon nan na alkawari. Duniya daɗi, na tabbata kan inda rai da rabo.
Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, na tabbata hakan inda rai da rabo.
Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, mai gaskiya a rai ba ya ɓadda. Ni fa zance na baya wuce na soyayya.
Alƙawari.
Na tsaya gunka, na kyala masu yin ƙarya.
Alƙawari.
Da na ji motsinka, kunya ta sani na buya.
Alƙawari.
Ina yi manuni ka fahimta, so nake yi miyo sabo. Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, mai gaskiya a rai ba ya ɓadda kama.
Sanin da naiwa so bai san me kawai ci ba.
Alƙawari.
Ba za ka san mai son ka idan ba a yi bayani ba.
Alƙawari.
Wahainiya girman ɗanta ba sai da reno ba.
Alƙawari.
Batu akan yin haƙuri da mu kaɗai shi ake wa yabo.
Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, mai gaskiya a rai ba ya ɓadda kama. Ina ka dosa tafiya ba kai waige ba.
Alƙawari.
Rashin ka gona a jiki ba zan ji daɗi ba.
Alƙawari.
Kai zan fito nema a gari ba don iyaye ba.
Alƙawari.
Ruwa na randa kai za ka bani kofin da zan ɗebo. Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, mai gaskiya a rai ba ya ɓadda kama. Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, mai gaskiya a rai ba ya ɓadda kama.
Da kin akan kin sake shi kin riƙe ganye.
Alƙawari.
Domin idanuna sanadin ki sun yi jirwaye.
Alƙawari.
Tuno da can baya mai furen mu koraye.
Alƙawari.
Mu sami yan yara na san Usaini na uku su ne gambo.
Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, mai gaskiya a rai ba ya ɓadda kama. Ashe mafarki na wata rana zai zamo gaske.
Alƙawari.
Ciwon da ke damun zuciya ta zai warke.
Alƙawari.
Albashir zan ma goro ka bani nan take.
Alƙawari.
Ba zan faɗa ma ba komai ka ban ina so ban da kwabo. Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, mai gaskiya a rai ba ya ɓadda kama.
Farin ciki na dama ki zama shakallo.
Alƙawari.
Wurin kawaye ki wuce a daina yin gwalo.
Alƙawari.
Abin gano na ki ke zara ce da kin billo.
Alƙawari.
Da ma yawan gashi kan zakara akwai babu kan zabo.
Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, mai gaskiya a rai ba ya ɓadda kama. Dawo masoyina, kai mun irin riƙon nan na alkawari. Duniya daɗi, na tabbata hakan inda rai da rabo.
Garin masoyi bai nisa inda ƙauna a rai da jiki. Duniya daɗi, na tabbata.